Harrani, Allah ubangiji ya gafarta masa. Littafin Al-Istiqama yana karantar da mu ne tafarki madaidaici game da fassara nassoshin Alkur'ani mai girma, musamman waɗanda ke da alaƙa da ahadisu sifat da ainihin wato waɗanda ke da alaƙa da sifatul khabariya. Allah ya saka Ibn Taymiyyah da alkhairi. Ibn Taymiyyah bai gushe ba yana kwararo maganganu daga littafin Ar-Risala al-Qushayriyya ta Abul Qasim al-Qushayri, kuma yana bibiyar ta da fashin حتى لو احترف الغناء أو اتصف على الدوام بسماعه على وجه التلهي به ترد به الشهادة ويجعله مما يسقط المروءة ولا يلحقه بالمحرمات. Yana ci gaba da mayarwa da Abul Qasim al-Qushairi martani akan ƙoƙarin da shi Abul Qasim ɗin yayi na halatta kiɗa da saurarensa, bal da mai da shi ma cewa addini ne, cewa a kawo shi a yi shi a masallaci, amma yi shi a madadin karatun Alkur'ani da sauran zikirori. To Ibn Taymiyya yana ta warwara akan wannan magana, shine ya ce Abul Qasim ya ce wa amma Shafi'i, shi ku al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris rahmatullahi alaihi, fa innahu la yuharrimu, cewa wai shi Shafi'i baya cewa kiɗa haramun ne, inji al-Qushayri. Wa yaj'aluhu fil awami makruha. Shafi'i ya ce a wurin jahilai gama garin mutane waɗanda ba hawasu ba, waɗanda ba sufaye ba, waɗanda ba masu ahwalu ba, sauran mutane gama gari a gunsu Shafi'i ya ce wannan makruhi. Hatta law ihtarafa al-ghina, Shafi'i yana ganin idan mutum ma ya maida kiɗa sana'arsa, ce shi makaɗi ne wanda yake yin kiɗa ana biyan sa wa sarakuna ko 'yan dambe ko a gidajen biki, ko yana yi wa 'yan siyasa kiɗa, aikin shi kenan, sana'ar shi kenan, shine ihtiraf, yana yin shi. Aw tasafa ala dawami bi sama'i, da kuma wanda diman da'iman shi kuma sauraron kiɗa yake, wancan wanda ya mai da kiɗa sana'a, ɗayan kuma wanda kullum yana cikin sauraron kiɗa, yana sanyawa a rediyo ko a wayarsa, ya sa earpiece, bai da aiki in banda jin kiɗa dare da rana, safe da yamma. To irin wannan mutumin ala wajhi talahibi, yana yi kawai dan shaƙatawa, dan more lokacinsa, dan ainihin wato kawai jin daɗin duniya, ba da sunan addini ba. Turaddu bihi shahada. Shafi'i ya ce mai yin haka ba za a karɓi shaidarsa ba, ba zai ba da shaida akan aure ko saki ko ganin wata ko bashi ko ciniki ko wani abu makamancin haka daga cikin abubuwan da alƙali kan nemi shaidar mutane a kai, ba za a karɓi shaidar shi. Wa yaj'aluhu mimma yusqitu al-muru'a. Imam Shafi'i ya ce mutum ya zama makaɗi ko ɗan sauraren kiɗa, ɗan abiyari ma a sha kiɗa, waɗannan ɗayan biyun suna daga cikin abin da suke zubar da mutunci. Wala yulhiquhu bil muharramati, amma dai Shafi'i baya riskar da wannan abin da abubuwan da suke haramun irin su giya da zina da caca da cin riba da saba wa dokar Allah da yi ma iyaye tsageranci da makamantansu. Shafi'i baya riskar da irin wannan abin zuwa ga muharramat, amma dai yana ganin shi a matsayin abu makaruhi, abu na zubar da mutunci, abin da zai sa a daina ganin girman mutum. To wannan magana Kushairi kenan. Sai ya ƙara cewa ƙala, har ila yau Kushairi ya sake cewa, wato ya yanke maganar ne shi sai ya haɗa ta da ƙala, walaysa kalamuna fi hadha an-naw'i min as-sama. Bayan da ya dogon zance wanda Ibn Taymiyyah ya share shi a nan wajen, sai Kushairi ya ce wannan irin sauraren kiɗa na gama garin mutane, ko a ce ga wani makaɗi ne kawai shi na duniya, bai ce addini yake ba, ko kuma wanda yake sauraron kiɗan ɗan asharalle da shata da ɗan ƙwairo da wane ne, da na turawa da na hausawa da na fina-finai da wanda ake yi da goge ko ƙwairama, yana dai shi ya kawai ɗan jin kiɗa ne, ba da sunan addini yake ba, kuma bai taɓa cewa lada yake samu ba. Kushairi ya ce shi ba akan wanda yake magana ba, wannan ba damuwar shi ba ne. Fa inna hadhihi at-ta'ifata jallat martabatuhum an yasma'u bilahu. Mutanen da nake magana akai su ne at-ta'ifa, in ji Kushairi, wato su ɗan ɗariƙa, sufaye, zuhadu. Waɗannan su darajarsu ta ɗaukaka, ta fi ƙarfin a ce sun tsaya suna sauraron wani abu da sunan wasa, su ba wasa suke yi ba. Aw yaq'udu lis-sama'i bisahu, ko kuma su zauna inda ake sauraron wani abu na rafkanuwa. Aw yakunu bi qulubihim Sun fi ƙarfin a ce zukatansu na yin tunani akan wani abu na wasa. Aw yastami'u ala sifatin ghairu, ko kuma su tsaya suna sauraron wani abin da ba tsaran su ba ne, ba kinin su ba ne, ba irin aikin su ba ne. Wato shi a ganin shi ma wannan sauraron kiɗa da mutane suke yi gama gari, wanda mutane suka fitinu da shi na jin kiɗa, a gurin shi ma wannan su sufaye sun fi ƙarfin masu yi wannan. Ai an ce wasa ne, rashin sanin muhimmancin lokacin mutum ne ya tsaya yana sauraron kiɗa, rashin sanin mutuncin kai ne. Mun ji har an ce ma zai iya sanyawa wato mutuncin kai ya zube. An kawo ka gaba alƙali ya ba da ka ba da shaida, aka ce amma fa dan kwantuguru ne shi, alƙali zai kore ka kawai, ya ce wannan mutumin banza ne. Ko kuma kana zuwa ya ganka da earpiece a kunne, me kake ji? Kace ai kana jin salandiyon ne. Ce to wannan sakare ne kawai, baka da kimar da za a saurari maganarka. To irin wannan shine shi Kushairi ya ce ma to shi maganar da yake tafi ƙarfin wannan. Wannan ai wasa ne. Shi waɗanda yake magana akan su sun fi ƙarfin wasa, su kuma nasu gaskiya ne, da gaske suke. To bayan da Ibn Taymiyya ya kawo wannan zancen sai ya ce qultu, ni ko Ibn Taymiyya sai na ce lam yakhtalif qawlu Shafi'i fi karahatihi wan nahyi anhu lil awami wal khawas. Maganar Shafi'i bata saba ba ta fuskar munin wannan aiki da hana shi da Shafi'i yayi, bata saba daga mutane gama gari zuwa ga khawasu. A gun Shafi'i dukkan ɓangarorin mutanen guda biyu ba daidai ba ne su saurari kiɗa ko su dinga yin shi. Lakin hal hiya karahatu tahrimin aw tanzih? Inda ake samun tatabarza, shin wannan haramcin haramci ne na haramci gaba ɗaya, makruhi da ya ce? Domin suna lafazin makruhi a gun ƙudama yana zuwa da ma'anar haramun, kamar yadda Qur'ani yake amfani da shi. Kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Kaga makruh amma da ma'anar haram. To sai zama ƙudama sukan yi amfani da irin wannan lafazin, su faɗi abu su ce makruhi ne amma kuma suna nufin haramun. Kaji an ce wa kariha Malikun kaza ko wa kariha Shafi'i kaza, sai an tantance. Akwai karahatu tahrim, ita ce haramun ne kenan, kuma karahatu tanzih shine abin da muka sani da suna makruhi a cikin urfi na fuqaha'u al-mutaakhirun, malaman fiqh na baya. To da haka wannan ma da aka ce Shafi'i ya karhanta sauraren kiɗa abin da mutane gama gari suke, shin karhantawa da nufin haramci ko karhantawa da nufin kyamata, au tafdilun baina ba'd wa ba'd, ko kuma nuna akwai bambanci tsakanin na gama garin mutane da kuma na khawasu. Hadha mimma yatanaza'u fihi ashabu. Wannan gabar ɗaliban Shafi'i masu bin mazhabinsa suna jayayya akai. Wasu na ganin ya haramta ne, wasu na ganin a'a makruhi, kuma kowa na da hujjarsa. Wa hadha qawluhu fi sama'il amma. Kada ji maganar da yayi akan sauraren kiɗa wanda gama garin mutane suke. Wa amma sama'u dini alladhi ja'alahu Abul Qasim lil khassa. Shi kuwa sauraren kiɗa da sunan addini wanda Abul Qasim al-Qushairi ya ce wannan shine na mutane na musamman, fa huwa inda Shafi'i min fi'l zanadiqa. A gun Shafi'i wannan aikin zindiƙai ne. Munin shi a gun Shafi'i ya fi munin wanda sauran mutane suke. Kama qala, kamar yadda muka ji a baya, Shafi'i ya ce khallaftu bi Bagdada shay'an ahdathathu az-zanadiqa yusammunahu at-taghbir. Na bar wani abu da zindiƙai suka kirkiro shi a garin Bagadaza, suna ce mishi at-takbir, yasudduna bihi an-nasa 'anil Qur'an, suna katange mutane daga Qur'ani sakamakon wannan kiɗa da rawa da suke. In kun tuna mun yi magana a baya akan at-takbir din da yadda suke yin shi, saboda suna tada kura, suna rawa, za a zo a samu zawiya ce, kowa da gangarsa ko wasu da ganguna, da ana kaɗawa ana rawa, ana cakuɗa ina maza da mata, ana rawa, ana kiran siffofi ko sunaye ko wasu maganganu na zikiri ko makamantansu. To Shafi ya ce wannan zindiƙanci kuma katange mutane daga Alƙur'ani. Fa indahu anna hadha as-sama' a'zamu min an yuqala fihi makruhun aw haram. Kaga Shafi'i a maganarsa wannan irin sauraren kiɗa da aka ce khawasu na yi, a gun Shafi'i ya fi ƙarfin a ce makruhi ne ko a ce haramun ne. Bal huwa indahu mudaddun lil imani. A gun Shafi'i wannan irin zance ya ci karo da imani.
Wa shar'u dinin lam ya'dhani Allahu bihi. Shafi na ganin shi a matsayin kirkiro wani addini ne da Allah bai ce ayi ba. Walam yunazzil bihi, walam yunazzal bihi sultan, kuma wanda ba a saukar da wata hujja a kansa. Kaga ya wuce abin da suke tsammani kenan. Wa in kana min al-mashayikh as-salihin man ta'awwala fi dhalika wa bi ta'wilihi wa ijtihadihi yaghfiru Allahu lahu khata'a. Yace duk da yake fa bayan da muka ji cewa wannan abun barna ce, bata ce, bid'a ce, zindiƙanci, amma fa an samu wasu malamai shehunnai mutanen kirki na gari wanda suka yi tawili, suke nan a babu laifi, a kaza ne. Wannan tawilin nasu sun yi shi ne da ƙoƙarin su ba da son zuciya ba. Wa ta'wiluhu wa ijtihaduhu yaghfiru Allahu lahu khata'ahu. Allah Ubangiji muke fata ya gafarta musu zunubansu, wanda duk da waɗannan maganganun suke ganin a ba komai. Wa yuthibuhu ala ma ma'a ta'wili min amalin salih. Allah kuma zai bashi lada ma akan abin da ke cikin ta'awilin na aikin kirki, na ƙoƙarin gano gaskiya din. Fa dhalika la yamna'u an yuqala ma fil fi'li min fasad. Duk da haka ba zai hana a faɗa abin da ke cikin aikin na barna. Aikin barna ne, amma wajen ba da hukuncinsa an samu waɗanda ba da san rai suka ce ya halasta ba, tunaninsu ba laifi ne, a ganinsu daidai ne, ba kuskure ba ne. To idan mutum ya yi wannan ijtihadi a cikin addini, to ba za a kyare shi ba, amma kuma ba za a karɓa ba. Duk da haka za a yi mai addu'a da fatan Allah ya bashi lada, amma za a bayyana cewa wannan abin da ya kuskure ne. Wanda ya zo daga baya ya san cewa kuskure ne, shine idan ya yi ganganci ya ɗauki wannan fatawa maras kyau, to shine ya san zuciya, kuma Allah zai mishi mu'amala da hukunci gwargwadon son zuciyarsa. Amma wanda ya faɗi magana a cikin addini da ƙoƙarinsa da iliminsa da iya hangen nesansa, sai zama amma qad janaba sawaba ala ma fi nafsil amr, ya karkace daga asalin aljadda, daga asalin abin da yake shine daidai ko abin da yake shine mafi kyau ko mafi inganci, wannan insha Allah zai samu lada guda ɗaya, kuma za a bashi uzuri akan abin da yayi na kuskure. Yace fa zalika la yamna'u an yuqala ma fil fi'li min fasad. Wannan ba zai hana a faɗi abin da ke ciki na barna ba. Idh ta'wilu min babil ma'arid fi haqqi ba'd an-nas. Domin shi ta'awili na daga cikin kariya da wasu mutane suke iya samu game da barnar da suka aikata ko suka faɗa. Inda ta'awili ne to mutum zai samu wata kariya tudfa'u bihi anhu uquba, wanda da ta'awili za a iya katange mutum daga uquba, ba za a yi mishi hukunci ba, kama tudfa'u bit tawbati wal hasanatil mahiya, kamar yadda Allah yake iya katange wa mutum wato uquba idan ya tuba, idan kuma da kuma wasu alhasanat, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Ibn Taymiyya yana da risala mai zaman kanta akan abin nan wato mukaffiratul dhunub, abubuwan da suke sa a goge mutum zunubansa. Ya in kun tuna a cikin iktida'u ya mana wannan karatun akan abubuwan da ke sa zunubi ya zama bai cutar da mutum ba. Daga ciki akwai ibtila'i da Allah yake mutum, daga ciki akwai falala Allah, akwai ceto, sannan kuma to akwai ayyuka na ƙwarai da za su biyo bayan zunuban, akwai kuma to ta'awili. Idan da ta'awili ne mutum yayi aikin, alal misali yanzu mun sha jin labarin cewa akwai wanda suke ba da fatawa daga cikin masu habbai akan halascin mutu'a da ta'awili, akan a cikin tabi'ai akwai wanda suka ba da fatawa akan halascin annabi shan abu wanda yake tsimi mai bugarwa da ta'awili. Akwai masu ba da fatawa akan wannan mas'ala ta kiɗa ɗin da ta'awili su ma da ire-iren su, kamar karatun da muke jiya akan Sa'ad dan Ubada wanda ya ƙi masa Sayyidina Abubakar mubaya'a da ta'awili. Kaga duka wannan kurakurai ne. To ana fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, kuma Allah ba zai kama su da irin waɗannan batun da ba da san rai suka yi. To kuma har yanzu wannan abin haka yake gudana akan duk wani malami da ke ba da fatawa bisa ilimi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shahada al-qadi fa asaba falahu ajran wa idza ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Wanda yake alƙali idan yayi ƙoƙari wajen gano gaskiya sai ya dace da ita, zai samu lada biyu, ladan ƙoƙarinsa da ladan dacewarsa da ita. Idan kuma ya ƙoƙari sai bai dace da ita ba, zai samu lada ɗaya, shine ladan ƙoƙarin da ya. Malam ya ci gaba da cewa fa qawlu Shafi'i radiyallahu anhu fi haula, maganar da al-Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi yayi akan waɗannan mutane, ka qaulihi fi ahli kalam, yayi kama da maganar da yayi akan yan ilmul kalam.
Da aka tambaye shi game da su ya ce hukumi fi ahlil kalami an yudrabu bil jarid wan ni'am. Hukunci na game da su shine a daddake su da zarbar dabino da takalma, a bubbuge su, a musu ta'aziri kenan. Wa yutafu bihim fil asha'ir wal qaba'il, a kewaya da su anguwa anguwa da kabila kabila, ana nuna su ana cewa ku yi hankali da su, ga sunan batattu ne masu batar da mutane. Wa yuqalu, ana cewa ma hadha jaza'u man taraka alkitaba was sunna. A dinga cewa ku kalli abin da aka yi waɗannan mutanen shine sakamakon wanda ya watsi da alqur'ani, ya watsi da sunna, wa aqbala ala al-kalami, ya fuskanci ilmul kalam. Wa qawluhu, da kuma faɗin Shafi'i da yake cewa li an yubtala al-abdu bi kulli dhanbin ma khala shirki billahi khairul lahu min an yubtala bil kalam. A jarabci mutum da duk wani irin zunubi in dai ba shirka bace ga Allah, ya fi mishi sauƙi akan a jarabce shi da ilmul kalam. Waɗannan maganganun na Imam Shafi'i da waccan ta farko da wannan ta biyu dukkan su suna cikin littafin Talbis Iblis na al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, shine ya ruwaito su daga Imam Shafi'i. Wama hadha faqad tala bi ba'd dhalika ala wajhi at-ta'wil tawa'if, faqad tuliya bi ba'd dhalika ala wajhi at-ta'wil tawa'if min ahli al-ilm wad-din wat-tasawuf wal-ibada. Duk da haka kuma kaga shi ilmul kalam din da Shafi'i yayi magana akan shi kamar yadda yayi magana akan wancan da ya ce kuma wanda aka kama ai mai kaza, ai mai kaza, amma an samu su daga cikin manyan malamai masana addini, masana ilimi, sufaye masu ibada waɗanda suka jarabtu da wannan ilmul kalam. Kuma hasali ma mazhabin Imam Shafi'i na daga cikin mazahib wanda yake da rabo mai tsoka na malaman ilmul kalam, tun daga kan Sirazi, tun daga kan ma kafin ma a kawo kan shi irin su al-Imam Abubakar al-Baihaqi, su Razi din, su Gazzali, zuwa kan su Subki da su al-Imam Nawawi da makamantansu. Duk waɗannan Shafi'awa ne kuma manyan malamai ne, amma dukkaninsu zaka tarar da su da burbushin ilmul kalam, wanda kuma limamin su ga abin da ya faɗa kai. To sun shiga ne bisa ta'awili su, Allah ya gafarta musu. Wali hadha kana al-kalamu fi as-sama'i ala wajhayn. Malam ya ce to dan haka maganganun da za a yi akan hukuncin sauraron kiɗa ɗin nan za su zama ta fuskoki ne guda biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, sama'ul la'ibi wat tarab, sauraro na wasa da holewa kawai, shaƙatawa, yadda yan rediyo suke faɗa ce mu shakata kawai, wato ma mun san ɓata lokaci muke, ba wani abu mai amfani muke. Ruwan da yake sauraron kiɗa haka ya sa a rediyo ko a ƙasar na rikoda ko a yanzu a zamanance a cikin memory na waya ko wani abu makamancin haka, ko a TV, ko a zo a yi mashi irin yadda ake yi da a zo ƙofar gidan karen da ake suna ko biki a yi ta kiɗa, a gaito wasu samari ko wasu takadaran abin nan dattawan bariki su zo su zauna suna ta kwantukuru suna kalangu, 'yan mata kuma suna ta rawa da mata aure. Kasan da haka ake wannan al'ada ta bazu da a garuruwan nan namu, ƙauye da birni. Alhamdulillah, zuwan Izala da sunna duk zaka ga an rage wannan. Za ga har da uwa angon za ta fito ita ma ta taka, da baban shi da ƙanwar baban shi da kowa sai sun taka rawa, an yi musu kari. To irin wannan kowa ma da yake ya san shirme yake, sunan abun wasa, shaƙatawa, rashin arziki, rashin mutunci. To irin wannan shine fuska ta farko. Fa hadha fihi yuqalu fihi makruhun aw haram. Wannan mafi ƙarancin hukunci shine za a ce makruhi, abin kyama ne, kamar yadda muka ji, ba abin mutunci ba ne, ba abin daraja ba ne, ba abin sanin ya kamata ba ne. Har a san da ake yin shi din ya zama haka gama gari, za ga duk mutumin da yake da mutunci ko sanin ya kamata ba zai yarda wannan abu ba, wai dan addini ba, dan ya san wannan ya saba wa mutuntaka. Ko da an zo ana yi a cikin matan ma sai kaga idan akwai wata malama ta islamiyya irin ta islamiyya matan nan, ba za ka ganta ita tana wannan rawan ba. To ta san cewa yanzu wannan ya saba wa mutuncinta. Kuma duk wanda yake wannan shine wannan makaɗin ko mai buga kwantukurin din, za ka tara kuma ba shine limamin anguwa ba, ba shine dattijan anguwa ko mai yin sulhu ko wani mutum mai mutunci a cikin mutane ba, mahaddaci ba ne, ba malamin allo ba ne, ba malamin risala ne ko motasar ba. Wani mara mutunci ne a cikin mutane, wani koma baya ne. To don haka mafi karanci a ce makruhi ne.
Aw Muharram, ko kuma a ce haramun ga wanda ya tsananta hukunci a kansa. Aw batil, ko a ce shirme ne, barna ne, rashin mutunci ne. Aw murakhasun fi ba'di anwa'i, ko kuma a ce akwai wani sashe nashi da ake yin sassauci, kamar lokacin bikin sallah ko bikin aure din ko makamantansu. Mun ji a baya cewa me yasa ma Ibn Taymiya ya mana magana akan me yasa ma aka halasta ga mata din da yara. Aka ce saboda su mata da yara ɗabi'arsu ba ta lazamtan jadda, a ce a yi ta yin abu kawai na serious business. Dole akwai shirme, akwai wasa, akwai ɗan sauka daga kan turba. Din da kake ganin su da hijaban nan da niƙabai, aka je gidan biki za ka sha mamaki abin da su dinga yi. Idan aka koma gefe za ka sha mamaki irin reactions ɗinsu ga wasu abin nan idan suka ji sauti. To da haka da su da yara sai aka tara su guda, sai aka ce to a ɗan ba su su yi na ɗan lokaci kan dai a zama kamar mala'iku. To irin wannan shine murakhasun fi ibadi anwa'i kenan ko? Wannan shine nau'i na farko. Wathani, nau'i na biyu, as-sama al-muhdath li ahli ad-din wal qurab, shine wato wanda aka kirkiro na bid'a na malamai masu wa'azi, masu karantarwa, masu sufanci, masu neman kusanci zuwa ga Allah. Fa hadha yuqalu fihi innahu bid'atun wa dalala. Wannan kam a kawo shi cikin masallaci a ce za a yi da sunan addini, a ce ganga Allah ce, wannan bid'a ce, bata ce. Kaga waɗancan da suke ba su ce na Allah ba ne, amma su ƴan mandiri da ƴan kiɗan as-sama suna yin shi ne, suna ƙulla majalisin shi ne a cikin masallaci, suna yi ne kuma da sunan addini. Yayin da waɗancan zancen da suke sirkawa da waƙar shine za su dinga yabo ne ko zambo ga wanda ya ba su kuɗi su yaba mushi, wanda bai ba su ba su mai zambo, suna neman abinci ne. Su kuma wanda za su sirka kiɗan ne da tilawar Qur'ani da zikirori da salati da maganganun da suke cewa yabo ko bege, kuma suna da awa wannan shine tsabaragen ƙaunar Allah da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bata, wannan shine bid'a, shine aka kirkiro daga baya aka shigo da shi cikin addini, kuma ya yaɗu sosai a waɗannan zamuna daga ƙarni na uku zuwa har zamanin su Ibn Taymiyyah. Dan haka ya tsananta magana akai. An samu sufaye da dama, su Ibn al-Arabi, su Ibn Arabi al-Ta'i ɗin nan, su Ibn al-Farid, su Hallaji da sauransu. Kowa majalisin shi in aka zo sai an yi wannan kiɗan. Kiɗan nan ana za a tashi ana yi, ana rawa, ana zagayawa, inda kaga ɗan ɗariƙa suna yi ɗin nan dai kwanakin baya kafin su ma su ɗan sassauta abubuwan. Dan za ka ga yanzu sun daina irin wannan yadda suke, tunda ƴan wiwi sun shiga cikin harkar. Ya zama kuma ɓarna ce mabayyaniyar ɓarna, sai dai wanda kawai ya riga ya rufe idon shi akan ƙiyayyar gaskiya shi ne kawai za ka ga yana wannan abubuwan. Amma da in ka je zawiyoyi na musamman 'yan Ƙadiriya, za ga suna irin wannan da ganga wanda ake cimma bandiri, ana hura wuta, ana ƙara gasa ta don ta ƙara zaƙi, ana kewayawa, ana zikirori. To irin wannan ne suka samu kansu a wannan zamanin, ya yaɗu sosai. Da aka zaga malamai sun tsananta magana akan shi. Bayan Ibn Taymiya, mun yi ishara a baya kan wasu littattafai kamar Ibn Qayyim yana da littafi akai, kamar Ibn Jauzi shi ma ya rubutu akai, malamai mabambanta sun yi maganganu akai da dama. Malam ya ce to wannan bid'a ne, wannan bata ne, wa innahu mukhalifun li kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya saba wa Alqur'ani, littafin Allah madaukakin sarki, ya saba wa hadithin manzon Allah da sunnarsa alaihi salatu wasalam, wa ijma'i salifina, ya saba wa ijma'in mutanen farko jami'ihim gaba ɗayan su. Wa inna ma hadatha fil ummati lamma uhditha kalam. Wannan kiɗe-kiɗe da sunan addini ya shigo cikin musulmai ne bayan shigowar ilmul kalam, tare suka shigo. Fakathura hadha fil ulama, ilmul kalam ya yawaita a cikin ulama malamai, wa hadha fil ubadi, shi kuma kiɗa ya yawaita a cikin yan zuhudu, wato waɗanda suke su ustazai ne kawai, ba malamai ba ne. Su malamai suka jarabtu da ilmul kalam, manya-manyan malamai waɗanda iliminsu ya kai shakundum, sai suka samu matsala a cikin iliminsu na aƙida. Sai kuma manya-manyan zuhadu waɗanda suka kai shakundum ne su kuma wajen zuhudu, sai suka samu matsala su kuma a sulukinsu ta hanyar wannan kiɗa ɗin. ولهذا كان يزيد بن هارون الواسطي، وهو من أتباع التابعين في أواخر القرون الثلاثة، تجتمع في مجلسه الأمم العظيمة، وكان أجل مشايخ الإسلام إذ ذاك، فكان ينهى عن الجهمية وعن المغبرة، وهؤلاء أهل الكلام المخالف للكتاب والسنة، وهؤلاء أهل السماع المحدث المخالف للكتاب والسنة. Akwai malam Yazid ibn Harun ibn Zazi da Zayu sannan Zalu.
Yazid ibn Harun ibn Zari as-Sulami, maula ne na Banu Sulaim, mutumin garin Wasit, wanda malami ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi, daga cikin rijalul jama'a. Ya rasu shekara ta 206 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban malami ne, kamar yadda Zahabi ke cewa kana ra'asan fil ilmi wal amali thiqatan hujjatan. Yana da ƙwarewa sosai a ilimi. Su Imamu Ahmad ibn Hanbal, su Ali ibn al-Madini da ire-iren su duka ɗaliban shi. Ya kasance malami ne mai yawan ibada da tsoron Allah, har aka ce ma sarkin wannan zamani al-Ma'mun al-Abbasi yana jin tsoron shi. Ma'mun al-Abbasi bai iya bayyana aqidarsa game da khalqul Qur'an ba sai da wannan malamin ya rasu. Yana faɗa ma khawas ɗin shi cewa shi fa aqidar shi kenan. Haka ce to ka fito kai kira zuwa gare ta mana. Sai ce ai wannan abun ba zai yi wa Yazid ibn Harun yana raye, zai mana raddi kuma mutane ba za su saurare mu ba. Da haka sai bayan rasuwar shi sannan aka samu yawaitan wannan yaɗawa da sunan a gwamnatance. Shi ne aka ba da labarin bayan rasuwar shi wani mafarki ya gan shi a kabarinsa, an turo Munkar da Nakir za su mai tambaya. Yana na cikin Siyar A'lamin Nubala. Da suka zo suna tambaya suka ce mashi man rabbuka, sai ya ce musu a mithli yus'alu hadha, ni za kuwa irin wannan tambaya kamar wannan islamiyya? Sai suka ce gaskiya ne, ba sai mun tambaye ka ba, mun san ka sani. Ko suka haƙura. Mafarki ne ba ma ba wai ya faru ne a aikace ba. Yana na cikin Siyar A'lamin Nubala da mana mata haka da dama da aka yi akan shi. To wannan malami Yazid ibn Harun ya kasance wa huwa min atba'i tabi'ina wa awakhiri fi awakhiri wa awakhiri al-qurun thalasa. Yana daga cikin atba'u tabi'in waɗanda suka rayu a ƙarshen ƙarni na uku ɗin nan, daga cikin wato ƙarnoni waɗanda manzo Allah ya ce su ne mafiya alkhairi, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Ya rasu shekara ta 206 kamar yadda muka ce. Tajtami'u fi majlisihi al-umamul azima, mutane suna haɗuwa a majalisin shi haɗuwa mai girma a wannan ƙarni na biyu zuwa na uku. A lokacin Allah ya baiwa ilimin hadisi ɗaukaka da daraja, kowa na ƙaunar ilimin hadisi. To duk da aka ce ga malamin hadisi ya zo wani gari, to haka ake taruwa, taruwa mai ban mamaki. Yadda kaga ana taruwa yanzu a cikin jami'o'i a department waɗanda ake ganin karatun da ake a wurin na duniya ne mai muhimmanci. Yanzu aka ce ana fasu a ABU, mutum dubu nawa ke zuwa? In ka ji JAMB suna faɗan statistic na waɗanda suka yi application suna son su karanta medicine, nursing, engineering, architecture, sai ka ji tsoron irin yawan mutane. Saboda Allah ya ba wannan ilmomin yanzu wata daraja da rawaj, ana yayin su. To irin haka kwatanta ake yayin hadisi a wancan lokacin. Da haka duk garin da wani malamin hadisi sananne ya sauka, daga ɗalibai da malamai da sauran gama garin mutane masu neman falala da jin salati da jin wa'azi, duka za a haɗu. Kamar yanzu shi wannan malamin da ya zo garin Baghdad, haka aka ce, Zahabi yake cewa ihtafala muhaddithu Baghdad bi qudumi, malaman hadisin Baghdad sun ta yin biki da murna sakamakon zuwan shi. Inda yake zama ya karantar, sai da aka zo aka yi estimate, aka samu cewa filin yana ɗaukan wajen mutum 10,000. Da haka sai an samu san kira san kira, wani ya tsaya a sahu na biyar, wani ya tsaya a sahu na gaba can na takwas haka. In wannan ya ce haddasa kun kaza, shi ma wancan ya ɗaga murya da na baya su. Wani lokaci sai a maimaita hadisi ɗaya wajen su 30 don kowa ya samu. Da masu abin nan tawada, wato ɗalibai kenan masu kwafewa suna gaba-gaba, da sauran ustazai masu neman falala, da 'yan jin wa'azi, da 'yan neman dai kawai a ce su ma sun zauna a majalisin sun saurari karatun shi, ba sa kirguwa. Babban malami ne, Allah ya mashi wannan karama. To a wannan majalisin nashi da yake zama, kuma mutane duka suna sauraron shi, wa kana ajalla mashayikh Islami, ya kasance ɗaya daga cikin mafiya ɗaukakan malaman musulunci a lokacin idzaka, a wannan lokacin ya kasance ɗaya daga cikin mafiya ɗaukakan malaman musulunci. Fakana yanha anil jahmiyyati wa anil mughabbira wa al mughayyira, yana hani, ya kasance yana tsoratarwa game da aqidan jahmiya da aqidan ainihin wato mughabbira, waɗannan masu kiɗa ɗin. Duk a lokacin ƙungiyoyin guda biyu suna tare. Ibn Taymiyya na maka hujja da wannan ne akan cewa waɗannan bidiyoyin guda biyu lokaci guda suka fara fitowa. Bid'a ta ilmul kalam wadda fitinar ta ta shafi malamai, da bid'a ta jin kiɗa da sauraron kaɗe-kaɗe a majalisin tasbihi da majalisin zikiri, wannan kuma fitinar shi ta shafi masu zuhudu. Ha'ula'i Ahlul kalam al-mukhalif lil kitabi was sunnah. Su jahmiya ahlul kalam masu bin zance na ilimin al-kalam wanda ya saba wa Qur'ani da sunna. Wa ulai Ahlus sama'i al-muhdath al-mukhalif lil kitabi was sunna. Su kuma waɗannan suna bin kaɗe-kaɗe waɗanda suka saba wa al-Qur'ani da sunna. ولهذا لم يستطع أحد ممن يستحب السماع المحدث ويستحسنه أن يحتج لذلك بأثر عمن مضى ولا بأصل في الكتاب والسنة. Yace to dan haka ne babu wani wanda yake ganin cewa jin kiɗa mustahabi ne, yana ganin abu ne mai kyau, addini ne. Duk masu wannan fatawa ba su iya kawo wata hujja bi atharin da wata magana amman ba daga wanda suka shuɗe, daga sahabbai da tabi'ai, ba su iya kawo hujja daga waɗannan mutanen ba, wala bi aslin fil kitabi was sunna, ko su kawo mishi hujja a cikin alqur'ani ko sunna. Babu hujja a qur'ani ko sunna, babu magana akan tafarkin magabata na ƙwarai, babu, ba su iya kawo hujja ba, sai dai ta'awiloli da dogon zance. Duk abin da zaka ji in an zo ana so a tabbatar da shi a matsayin addini, sai an sha fanya, an ta yin rara gefe, to ka tsoraci tabbato shi a matsayin addini. Duk abin da addini da an faɗa, to qur'ani ko za a ce ya ce kaza, hadisi ya ce kaza. Da ka ce misali yanzu sallar idi addini ce, ko zaka ce annabi ne ya ce, annabi yayi, za ka ga yana da sauƙin kafa hujja, za ka ga hasken annabta tare da shi. Amma duk sanda ka ce kaza addini ne, ce to saboda yanzu idan aka ce haka, ai jama'a ka gari asalin shi dai ai ƙauna manzon Allah ne, ƙaunar manzon Allah kuma ai addini ce, wanda duk bai ƙaunar manzon Allah kaga ai wannan kafiri ne. To sai ka ga ana tarara gefe, ina asalin ayar da ta ce ai babu ita. To ka ji tsoron wannan abu, ka yi taka tsantsan game da shi. Duk abin da za a ce maka addini ne, amma maimakon a kawo maka aya ko hadisin da ya addinantar da shi, sai a yi ta shan fanya, ana rara gefe. Idan mutane su yi magana sai a ce ai ku ba ku fahimta ne. To ku da kuke fahimta ku zo ku yi bayani. Ka za ka yi ɗariƙa suke irin wannan iddiyayi, sai su ce a ai kai in baka shiga ciki ba za ka gane me yake. To sai a ce to ku da kuka shiga ciki ku gane, ku zo ku mutane bayani su gane. Ba za su yi ba. Ibn Taymiyyah ya ce qala Abul Qasim qad ruwiya an Ibn Umar atharun fi ibahatihi lis-sama' wa kadhalika Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib. Al-Qushayri ya ci gaba da magana kamar yadda Ibn Taymiyyah ke hakaito mana, ya ce wa qad ruwiya, kuma ma haƙiƙa an ruwaito an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, atharu wasu maganganu fi ibahatihi lis-sama, cewa wai Ibn Umar wai ya halasta jin kiɗa. Kaji wannan magana mai ban mamaki. Wa kadhalika Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib, haka Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib wanda mun ji magana akan shi a baya cewa yana halastawa. Qultu, Ibn Taymiyyah ya ce amma naqalu an Ibn Umar fa batil, cewa da yayi daga Ibn Umar wannan magana banza ce, ƙarya ce, ba haka ba ne. Balil mahfuzu an Ibn Umar dhammuhu lil ghina'i wa nahyuhu anhu. Abinda aka sani daga makaranta Abdullahi dan Umar shine dhammuhu lil ghina, yana kyamatar, yana zargin kiɗa, wa nahyuhu anhu, kuma yana hanawa. Wa kadhalika an sa'iri a'immati sahaba, haka nan daga sauran malaman sahabbai kabn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Jabir wa ghairi, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Jabir dan Abdullah radiyallahu anhum ajma'in, wa ghairihim, da wasu su cikin sahabbai, mimman tamma bihimul muslimuna fi dini, da sauran waɗanda musulmai ke kwaikwayon su a addini. Abdullahi dan Umar, akwai riwaya wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da isnadi wanda yake tabbatacce, duk da yake wasu malamai sun yi ƙoƙarin suka isnadin, daga cikin su har da shi kanshi Abu Dawud, Allah ya gafarta mishi, kamar yadda ya ruwaito kuma ya raunata. Amma ya tabbata riwaya ce tabbatacciya, a Sheikhul Albani da shi da wasu malamai sun inganta wannan riwayoyi cewa Nafi'u ya ce sami Ibn Umar mizmara, suna tafi da Abdullahi dan Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ji karan wata sarewa, fa wada'a isba'aihi fi ala udhnayhi, sai ya sa hannayen shi cikin kunnuwan shi, wana a anit tariqi, yayi maza ya kauce daga wannan wajen. Wa qala, sannan ya ce ya Nafi'u atasma'u shay'an? Yana toshe da kunnen shi ya tambayi Nafi'u ya ce har yanzu kana jin wannan karan kiɗan? Qala la, ya ce ba na ji. Sannan sai ya cira hannun shi ya ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama sami'a mithla hadha fa fa'ala mithla hadha. Na ga manzon Allah ne ya ji irin wannan kiɗan sai irin abin da na yi. Hadisi ne tabbatacce, yana cikin sahihu Sunan Abi Dawud na Sheikh Al-Albani. Dan haka kuma ya zo a wata riwaya cewa ma wannan kiɗan ma da ya ji Kiɗa ne na masu koran dabbobi wanda shi a asali ma ya ma halasta, an ba da dama ana iya shi. Alhuda da muka ji zai ƙara mana magana akan shi. Da amma kaga shi saboda an dama Abdullahi dan Umar mutum ne wanda yake da taka tsantsan da tsanani wajen bin sunna da gujewa bid'a. In kun tuna mun karanta a nan cewa sallah idan ya zo yi, mun karanta a Zadul Ma'ad, idan Abdullahi dan Umar ya zo yin sallah magariba sai ya riski cewa an fara sallah, an yi raka'a ɗaya ko biyu irin yadda galibi muke yi ɗin nan yanzu. To idan ya gama sai ya yi ba'adi. Wannan fatawar shi ce da ya ba kan shi, sai ya ba'adi domin ya rage matsalar rafkanuwar da ya samu ko kuma lattin da yi. To yana da wannan tsananin, don haka a nan ma sai ya tsananta, duk da asalin irin wanda ya ji ɗin wanda babu laifi ne, amma sai ya toshe kunnensa. Ma'ana kamar yanzu a ce duk sanda ka ji wani kiɗa a wata murya ko rediyo ko wani handset ko wani ringin ko wani a makwabta, sai kai maza ka toshe kunnen ka, kai maza ka ba wajen da gudu. Wannan shine tafarkin magabata. Ina fata mun gane wannan. Da haka wannan shine abu da ya tabbata daga gare shi. Haka nan kuma ya tabbata daga sauran sahabban nan, su Ibn Mas'udin, su Ibn Abbas, duka suna hani akan wannan, suna tsoratarwa, suna kyamatarwa. Wa amma ma yuzkaru min fi'li Abdullahi ibn Ja'far, abin da ko aka ambata game da Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib, dan gidan Ja'far al-Tayyar, wanda shi baya cikin malaman tabi'ai, baya cikin mashahuran mutanen da aka ɗauko ilimi daga gare su, kawai dai ya ci darajar cewa ɗan manya ne shi. To iyakan abin da zaka faɗa game da shi shine, in mun tuna a baya aka ce a gidan shi yana saka bayi 'yan mata su zo su kewaye shi suna mishi kiɗa, yana zaune yana shaƙatawa. Kaga shi ma a cikin gidan shi yake, ba fitowa ya ce a je masallaci a yi ba, amma sai suka riƙe wannan a matsayin hujja, suka ce ai ga wani cikin tabi'ai yana yi. Yace to amma abin da aka ambata game da wannan, fi annahu kana lahu jariya yasma'u gina'aha fi baiti, cewa yana da wata baiwa mace wadda yake sauraron kiɗanta a gidan shi. Fa Abdullahi ibn Ja'far laysa mimman yasluhu an yu'arada qawluhu fi ad-din fadlan an fi'lihi li qawli Ibn Mas'ud wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Jabir wa amsali. Wannan mutumi mai suna Abdullahi dan Ja'far laysa mimman yasluhu, bai cancanci an yu'arida qawlu, maganarsa ta yi karo fi dini a karata, fadlan an fi'lihi, ballantana kuma aiki. Ko da faɗa ya ce kiɗa ya halasta, wanda kaga wannan tafi ƙarfi akan aikatawa da yi a babin hukunci ko. To ko da magana yayi, sai ya zama su kuma waɗannan su Ibn Mas'udin, su Ibn Umar, su Ibn Abbas da su Jabiru, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, su kuma suka ce ba kyau. To shi bai kai matsayin a gwara magana shi da tasu, bai isa ba, domin su malamai ne cikin sahabbai, masana ne, an san su da ilimi da karantarwa. Shi kuma duka bai da waɗannan sifofin, ba sahabi ba ne, ba a san shi da ilimi ko karantarwa ba, bai shahara da riwaya. Kaga bai yiwa ɗauki maganar malamai masana daga cikin mutane mafiya daraja a cikin sahabbai a ce za a ajiye ta gefe, a ɗauko magana, a ɗauko aikin wani mutum ƙwaya ɗaya wanda bai taka matakin da suka taka ko rabin shi. Wa man ihtajja bi fi'li mithli Abdullahi fi ad-din fi mithli hadha lazimahu an yahtajja bi fi'li Mu'awiyah fi qitalihi li Ali wa fi fi'li Ibn Zubayr fi qitalihi fi al-Furqa wa amsal dhalik. Wanda kuma ya ce to in mutum yana ganin zai riki wannan a matsayin hujja cewa a tunda dai cikin tabi'ai ne shi ya gamsu kuma zai ci gaba da yi, to lazumin haka shine akwai wasu abubuwa da suka faru da ire-irensa ko ma wanda suka fi shi, wanda da mai jayayya akan wannan matsalar da mai kore ta dukansu sun yarda waɗannan mutanen sun fi shi daraja. To sai ya ɗauko su ma irin ayyukan da suka yi waɗanda kurakurai ne, su ma sai ya aiki da su. Shine buga misali ya ce lazimahu an yahtaja bi fi'li Muawiyah fi qitalihi li Ali. Ya lazimce ka idan ka ce haka, sai kuma ka yi aiki da maganar Muawiya cikin faɗa da yi da Sayyidina Aliyu a Siffin, wanda in aka je maganar tahqiqi na ƙarke an san Muawiya shine yake a ɓangaren da ba su suka fi gaskiya ba, Sayyidina Ali ya fi su gaskiya a cikin wannan faɗa. Abinda suka yi ba shi ya kamata su yi ba, tawilin da suka yi ba shi ya kamata su yi ba, radiyallahu anhum ajma'in. To yanzu sai wani ya zo ya ce tunda shi ya taɓa samun wani mutum a cikin sahabbai ya yi fito na fito da halifan zamanin kuma ya yaƙe shi, Shi ma ya kafa wannan a matsayin hujja ya ce zai fito na fito da shugaban zamanin shi ya ƙi shi. Akwai wanda zai wannan? Ya ce ai su Muawiya ma sun yi kaza. Kaga wannan duk wanda ya haka san zuciya ne, shi ma ya san zuciya ne. Kamar yadda zaka ji wasu ustazai idan kansu yayi zafi a cikin fitinu sai suka sun ce wai a cikin sunna ma akwai fitina, ai akwai fitina. Ƙarya ne. Wannan fitina ba sunna bace, ƙarya ne. Duk wanda ya faɗa haka ko dai jahili ne ko masoyin zuciya ne, saboda yanzu ya so ya ƙara wani san zuciyarsa ko wani ra'ayinsa sai ya ce wai ai sahabbai ma sun yi faɗa. Wa ya ce maka wannan faɗa da suka yi a matsayin sunna suka yi? Wannan a matsayin wata fitina ce, ba a lissafa shi a matsayin sunna da za a yi koyi da su akai. Su ba su ce a yi koyi da su ba. Babu wani malami da ya taɓa rubuta cewa wannan fitintun da sahabbai suka yi a Siffin da Jamal da makamantansu a ce wai shi ma tafarkin magabata ne a koyi da su, babu. In dai malami ne mai magana addini, babu wanda ya ce haka. Amma jahili da mai son zuciya da wanda ya gabatar da san rai akan gaskiya, dan ya faɗa haka abu ne mai sauƙi ya faɗa. Abu ne mai sauƙi mutum ya faɗa haka idan yana son ya san rai, ya ce ai sahabbai ma sun yi faɗa, da haka lazima haka shi ma idan ya faɗa yanzu ba komai. Ya san ba haka ba ne. To wanda duk yake faɗan waccan magana yake ganin kiɗa zai halasta a matsayin addini saboda an samu wani cikin tabi'ai yana sauraron kiɗan wata baiwa a gidansa, to sai ya ce to haka ma ya halasta ko kuma sunna ne ma, tafarki ne na magabata ka yi faɗa da wani shugaba in baka yarda da shi ba. Wa bi fi'l ibn Zubair fi qitalihi fil furqa, kuma sai ya biye ma irin aikin Abdullahi dan Zubair a cikin faɗan da Abdullahi dan Zubair yayi a cikin alfurqa na raba kan musulmai. Allah ya gafarta mashi radiyallahu anhu wa ardahu. Abdullahi dan Zubair kamar yadda aka sani sahabi ne, dan sahabi, dan sahabiya, jikan sahabi. Uwar shi tace Asma'u yar Abubakar. Baban shi shine Az-Zubair ibn al-Awwam. Kakan shi shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Da kaga sahabi ne ta ko ta ko ina, mai falala daga cikin sahabbai masu falala. Su uku ne ƴaƴan Asma'u, akwai shi Abdullahi, sannan akwai Mus'ab, akwai Urwa dan Zubair. Da Abdullahi da Mus'ab sai suka shiga siyasa. Shi kuma Urwa sai ya shiga makaranta. Gashi shine kankaninsu. Sai Allah ya bashi ɗaukaka da darajar da ya zama ɗaya daga cikin manyan malaman fiqh guda bakwai a Madina. Ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin su uku suke gadon ilimin Aisha, tare da Amra da shi Abdullahi ɗan Zubair da kuma ainihin wato abin nan cikon na uku. Waye cikon na uku? Ya manta, na manta shi. To Urwatu shi sai ya ɗauki wannan tafarki mafi alkhairi radiyallahu anhu. Su kuma sai suka ɗauki tafarkin siyasa da gwagwarmaya ta gwamnati. A lokacin an riga an kafa daular Banu Umayya, ta riga ta zauna da gindinta. Da aka ga Ibn Taymiyyah ya ce mashi yayi qitali fil furqa, domin an riga an kafa daular Banu Umayya ta kafu, ita ce yanzu daular da al'umma ta yi recognize a matsayin gwamnati. Abdullahi dan Zubair amma sai ya zo sai ya kafa tashi a Makka. Farko an zo ana so a tare su a Madina da shi da Husaini da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas. An san su waɗannan guda hudun 'ya'yan sahabbai ne kuma dattawa ne a wannan zamanin, ana jin maganarsu. Aka ritsa su aka ce sai sun yi mubaya. Abdullahi dan Umar ya yi mubaya, Abdullahi dan Abbas shi ma yayi, da Husaini da Ibn Zubair suka sulale suka gudu suka ƙi. Abin da ya faru da Husaini ya faru da shi radiyallahu anhu. Ibn Zubair ya zo Makka ya kafa gwamnati. Gwamnati na ta riƙe Makka da Madina da Ta'ifa da wani ɓangare na Iraki shekara 9. To a lokacin har ma kuma yana so sai ya tirsasa wa irin su Ibn Abbas musamman cewa dole su mashi mubaya. Yayi ƙoƙarin babu irin cin mutuncin da bai wa Ibn Abbas ba. Ai ya ce mashi munafikin makaho, haka yake ce mashi makaho gidan Banu Hashim kaza kaza, ya gaya mashi maganganu iri daban-daban. Saboda shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce a shi ba zai mubaya ga wannan gwamnati a cikin asalin gwamnatin musulunci ba. Aka yi ta fitintunu har aka kashe Mus'ab da sauransu. Shi kuma Abdulmalik dan Marwan da yake shi ma kuma wato abin nan da giyan mulki a cikin kwakwalwar shi, sai ya turo wannan mugun nan da ake cewa Hajjaju, wanda Zahabi yake cewa ba ma ƙin shi, ba ma san shi, ya ce amma mun fi so ya shiga wuta. Haka Zahabi yake cewa.
Saboda Hajjaji ba ƙaramin mugu ne, Allah ya gafarta mai. To Hajjaji ya zo har cikin Makka, har Ka'aba ya yi ta'asa, har ya harbi Ka'aba da majaujawa har ta ƙone, sai da aka gyara gininta. Ya yi kisa, ya yi yanka, ya kashe Abdullahi ɗan Zubair, ya rashin mutunci iri daban-daban. Kuma har yi ma ita dattijuwar Asma'u a lokacin, ita ma yi mata tsagiranci. Ya aika a kira ta, ta ce ba za ta zo ba. Ya je da kanshi ya ce mata, ya ki babata, me kike so? Ta ce ni ba mahaifiyarka ba ce, ni mahaifiyar wanda ka kashe. Ta gaggaya mashi magana, ta ce dama annabi ya faɗa cewa a ƙabilar ku za a yi wasu mutane guda biyu, da babban maƙaryaci shine Muktar ibn Abi Ubaidin kenan, da kuma wani azzalimi mai zubar da jini. To yanzu mun ga duka biyu, kai kai ne mai zubar da jini. Ta kwanta ta mutu bayan 'yan kwanaki. To wannan rigingimun da Abdullahi dan Zubair ya shiga, wanda wasu daga cikin sahabbai da suka saura abun su yi ƙoƙarin su nuna mashi ba abin da ya kamata ya ba kenan. Abin da ya kamata ya haƙura yadda kowa ya haƙura dan a zauna lafiya. Amma ya ƙi, yana ganin shi ya fi cancanta, kuma haka ɗin ne ya fi cancanta. Amma tunda Allah bai yi ta kai gare shi, waɗancan kuma sun riga sun kama mulkin. Kuma kamar yadda yake a aikace kuma aka siffanta su, shine za su iya ƙarar da kowa don su yi mulkin nan a lokacin. Sun riga sun shirya wa mulkin, sun ɗanɗana shi, sun ji daɗin shi, to ba za su yi haƙura da shi ba, ko dai rayuwarsu ne ko mulkin kawai. To da ya haƙura da ya fi, yadda misali Abdullahi ɗan Umar ya haƙura, yadda Abdullahi ɗan Abbas ya haƙura, yadda Hassan ɗan Aliyu ya haƙura, waɗannan suka yi dattaku suka haƙura, amma shi sai ya ƙi. Kuma ana ganin ma lokacin da Husaini ya bar garin Makka, Abdullahi ɗan Zubair murna ya dinga yi. Yana nan a cikin Siyar A'lamin Nubala. Murnar shi shine dama Husaini a Makka barazana ne gare shi. Domin idan Husaini ya ce shi ma yanzu yau shi ma shugaba ne, to zai iya ƙwace Makka a hannun shi. To da haka da Abdullahi ɗan Zubair da ya samu ya ga Husaini ya fita daga garin, sai ya dinga alhamdulillah, yanzu ta khalasat lahu, ta zama tashi shi kaɗai. Wato giyan mulki ce ta riga ta ɗauki mutum, ba za ka ɗauka ma yadda kake tsammani shi yake ba. Allah ya gafarta mai, radiyallahu anhu wa arda. To wannan fitintunin da ya shiga, wanda ƙarke har ta yi sanadiyar rayuwarsa, aka samu kurakurai daga dukkanin ɓangarorin. To wannan fitinar da ya shiga ita ma ba sunna ba ce. Wani ba zai ce yanzu shi bari ya katangu a wani gari ya ce ya ƙwace wannan garin tunda sauran wurin barna ake, bari ya ƙwace nan, irin yadda yan Boko Haram nan suke so su yi da ƙasar Borno. To wanda duk ya haka in ya ce ai Abdullahi ɗan Zubair ne salafinsa, to kuskure ne, ba za a ɗauke shi a matsayin magabaci akan wannan furka ɗin ba. Wa amsali zalika, da ire-iren waɗannan da yawa suna nan burjik, an ta samu ta taɓarza nan da can, wannan ya ce bai yadda ba, wannan ya ce kaza da sauransu. Duk inda aka kai aka kawo sai ka samu irin wannan fitintunin sun faru ga wasu mutane wanda suke masu daraja. To in ya zama ma sun faru da waɗanda suke sahabbai ne da tabi'ai da makamantansu, kaga min babu aula su faru da na ƙasa da su. Ka bi tarihin dauloli tun ba na musulunci ba, tun na kafirai, za ka tarar da irin waɗannan abubuwan da yawa akan mulki. Ana samu a dalilin mulki mutum ya kashe ɗansa, ko uba ya kashe ɗansa, ko ɗa ya kashe uba, miji ya kashe mata, wa ya kashe ƙani, ƙani ya kashe wa. Duk wannan an samu, balantana kuma sauran makusanta. In ya zama hurma ta jini da zumunta ba ta tseratar da wanda yake kusa da kai. Akwai sarki da aka yi nan kusa, shine abin nan, sarkin daulatul Uthmaniyya Salim al-Awwal, wanda yin baban shi juyin mulki kuma ya sa aka ba baban guba ya ci ya mutu. Baban shi ne sarkin ya mai juyin mulki, kuma daga baya ya kashe shi. Bayan ya kashe shi kuma sai da ya kashe gaba ɗaya ƴan uwan shi, da wanda suke shaƙiƙai da wanda suke li'abbai, sun fi su 30 duka, sai da ya ga bayan su gaba ɗaya sannan ya ci gaba da mulki. Abu Ja'far Mansur me bai ba, duk waɗanda suka taimake shi akan mulkin sai da ya kashe su. Su Abu Muslim Khurasani, su Qahqaba, su Abu Salama al-Khallal, wanda su ne kwamandojinsa, hadda ƙanin ubansa Ali ibn Abdullah, duk sai da ya ga bayansu gaba ɗaya sannan ya yarda cewa mulki ya zauna a hannunsa. Kallin Ma'mun da Amin, ‘yan uwa ne wanda suka ta rigima akan mulki, ya sai da aka kashe ɗaya. Haka dai mulki kullum yake jawo ire-iren waɗannan fitintunu, yana daga cikin bala'i wanda ba ka raba mulki da shi, Allah ya tsare. To almuhim dai shine Ibn Taymiyyah yake cewa waɗannan ire-iren kurakurai da suka faru da waɗannan mutane cikin magabata, irin su Muawiya, irin su Abdullahi dan Zubair da makamantansu, kaga ba abun koyi ba ne, tunda kuma sun ma fi wancan mutumin daraja.
Wa mimma la yasluhu li ahli al-ilmi wad-din an yudkhiluhu fi adillati ash-shar'. Kuma waɗannan abubuwan da suka aikata wanda baya inganta, ba daidai ba ne a ce bari a lissafa su cikin dalilan shari'a. A ce ai daga cikin dalilai akan tawaye akwai tawayen da Ibnu Zubairi, daga cikin dalilai akan tawaye akwai tawayen da Muawiya. Kaga ba a faɗin haka. La siyaman nusaq wa zuhad, musamman kuma waɗanda suke masu bautar Allah, masu zuhudu, waɗanda ba san su da fitina ba asali, ba san su da son mulki ko son duniya ba. Kaga bai kamata su lissafa wannan a cikin hujjojinsu ba. Wa ahlul haqa'iqi la yasluhu lahum an yatruku sabila al-mashhurin bin nask wa zuhdi bayna as-sahabati wa yattabi'u sabila ghairi. Waɗanda suke wato masu neman gaskiya bai dace da su ba su ce bari su yi watsi da tafarkin waɗanda suka shahara da zuhudu da bautar Allah cikin sahabbai, su kama wani tafarki can daban. In kana so ka kama tafarkin zuhudu na gaskiya, to ɗauki tafarkin su Abdullahi dan Umar, tafarkin su Abu Huraira, tafarkin su Jabiru, tafarkin su Umar dan Khattab. Waɗannan cikin sahabbai da aka san su zahire ne, irin zuhudun su to shine na gaskiya, wanda guje ma haram ne, guje ma barna, bautar Allah a bisa tafarkin sunna da kuma yaɗa ta da shaharata. Wa ma ahsana ma qala Huzaifatu radiyallahu anhu. Malam ya ce wannan zance na Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu zance ne mai kyau ƙwarai, da ya ce ya ma'asharal qurra istaqimu wa khudhu tariqa man kana qablakum fa wallahi la in ittaba'tumuhum laqad sabaqtum sabaqan ba'ida wala in akhadhtum yaminan wa shimalan laqad dalaltum dalalan ba'ida. Wannan magana tana a cikin Bukhari. Imam Bukhari ya kawo ta a can a cikin abin nan kitabu abin nan Ihsan bis Sunna. Haka Imam al-Bazzar ya rawaito a cikin musnadinsa, haka Imam al-Marwazi a cikin kitabus Sunna, duka sun rawaito wannan magana daga sahabi Huzaifatu dan Yaman da ya ce ya ma'asharal qurra, ya ku daukacin al-qurra su ne malamai, kamar yadda Ibn Hajar ya hakaito daga Ibn Battal cewa aka ce al-qurra a irin yaren su na da su ne na farko tukunna al-ulama bis sunnati, al-ulama bil qur'ani was sunnati wal ubbad, masana al-qur'ani, masana sunna, masu bauta Allah, su ake ce ma qurra. Ba irin lafazin ba yadda kake tunani ne kawai an ce qurra yanzu ma abin da ake nufi kawai alarammomi wanda suka haɗiye alqur'ani su ake ce ma qurra. To wannan ma'ana ce ta baya, amma ma'ana ta farko to aka ce wani yana daga cikin qurra, to ana nufin masanin ilimin qur'ani da sunna da sauransu. Kamar yadda aka ce an kashe qurra 70 a Yamama, ba wai gama garin alarammomi ne irin wannan musabaka aka kashe ba, a masana alqur'ani tare da kuma sanin ilmominsa. To ya ce ya ku daukacin masana alqur'ani, istaqimu ay usluku tariqal istiqama, ku bi tafarki madaidaici na addini, ku bi tafarki madaidaici na addini. Wa khudhu tariqa man kana qablakum, ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku cikin sahabbai. Fa wallahi na rantse muku da Allah, la inittaba'tumuhum, in har kuka bi tafarkin su, laqad sabaqtum. Akwai kuma riwayar laqad subiqtum, amma kamar yadda Ibn Tin, Zainuddin Ibn Tin yake faɗa cewa sabaqtum din shine mafi inganci, Ibn Hajar ya ce kuma wannan shine daidai. Laqad sabaqtum sabaqan ba'ida, haƙiƙa za ku samu tsere ma sauran mutane tserewa mai yawa. In kuma ka ce laqad subiqtum sabaqan ba'ida, sai ya zama ma'anar shi haƙiƙa su waɗancan na farkon dama sun riga sun tsere mu, sai dai ku yi ƙoƙarin ku riske su. Kuma gani? Amma dai riwaya mafi inganci shine laqad sabaqtum sabaqan ba'ida, idan kuka bi tafarkin magabata haƙiƙa kun tsere wa saura. Wannan yana nuni zuwa ga falalan bin tafarkin magabata a cikin addini da karantarwa da suluki da komai. Yace fa wallahi la in ittaba'tumuhum laqad sabaqtum sabaqan ba'ida, haƙiƙa kun ainihin wato samu a tserewa mai girma. Ibn Hajar yake cewa wannan fassara ko wannan magana ta Huzaifa dan Yaman Ka iya cewa ya ciro ta ne daga faɗin Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Ka iya cewa ya ciro ta ne daga wannan faɗin Allah cewa ku bi hanyar Allah madaidaiciya, kar ku bi waɗannan 'yan hanyoyi na ɓata da dajjalanci sai su cire ku daga tafarkin Allah subhanahu wataala. Huzaifa ya ce wala in akhastum yaminan wa shimalan, idan kuka fara bin dama da hagu, kuka sauka daga tafarki madaidaici, kowa ya kama nashi, kowa ya kama ɗariƙarsa, ya kama ƙungiyarsa, ya kama tafarkinsa, ya bar na Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce laqad dalaltum dalalan ba'ida, to kun bata, ko bata mabayyaniya. Kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa wanda ya bi su to ya shi, wanda ko bai bi su ba to ya bata. Fa inna ma hum fi shiqaq, su ne suke cikin bata. Allah ka tsare mu. Wannan kamar da muka ambata, wannan athari na Huzaifa dan Yaman, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi da al-Imam al-Bazzar a cikin Musnad ɗinsa da kuma al-Imam al-Marwazi a cikin Kitabus Sunna nashi. Thumma alladhi fa'alahu Abdullah ibn Ja'far kana fi dari. Sannan kuma mun ji cewa abin da Abdullahi dan Ja'far yayi ai a gidansa yayi, ba masallaci ya zo bai gaici kowa ba. Lam yakun yujtama'u indahu ala dhalika, ba a taruwa, ba taro ne yake kira na zikirin mako ko na juma'a ko makamantansu ba. Wala yasma'u illa mimman mamlukatu, ba mai saurare sai waɗanda suke bayin shi a cikin gidan, sai su ne suke saurare da shi da su. Wala yu'idduhu dinan wala ta'atan wa ta'atan, baya lissafa wannan matsayin addini ne yake ko biyayya Allah. Bal huwa indahu min al-batil, shi ma ya san shirme ne kawai yake, ba ya ce ya zauna zaman addini ne, zaman zikiri, zaman neman lada ba, ya san shi ma ɓata lokacin shi kawai yake. Wa hadha mithlu ma yaf'aluhu ba'du ahli as-sa'a min istima'i ghina'i jariyati fi baiti. Wannan ya kama da yadda wasu daga cikin mawadata suke na sauraron kiɗan baiwarsu a gidansu, wa nahu zalika da makamantan wannan. Kamar yadda muka ambata a baya, mun sha ambata a lokacin abin ya samu, wato akwai yanayin halin rayuwar da ake ciki wanda ya haifar da yanayin al'adun mutanen lokacin. Larabawa su suke da mulki, suke da addini, suke da sarauta. Sai zama akwai sauran al'ummomi irin Farisa da Yunan da Ruma da makamantansu da suke kewaye da daular musulunci. Wani lokaci akan ci su da yaƙi a kama bayi, wani lokaci kuma akan je a siyo a kasuwanni. Idan aka je siyo baiwa, musamman mace budurwa baiwa wadda mutum yake so ta wata gidan shi dinga mishi hidima ko sadaka ko makamancin haka, to daga cikin qualities da ake tambaya ma tun a kasuwar ko kuma wanda ke ƙara mata farashi shine aka ce ta iya goge ko ta iya rera waƙa ko ta iya gina. Wannan yana ƙara ma baiwa farashi. Wato kamar yanzu ka je siyan rediyo, ya kaga daga magari wannan mai FM da kuma take da irin sifikun nan manya-manya mai ake ce musu tiyata, home theater ɗin, na ga kuɗin su ba ɗaya ba ne, saboda casun ba iri ɗaya ba ne ko. To haka ita ma wannan baiwa da wadda take kawai ta dai iya wanke-wanke da wanki da tausa, abin ta iya kawai kenan. Da wadda kuma ita kuma tana da murya mai daɗi, ta iya waƙa, ta iya rera, ta iya karin waƙa, to ta fi farashi mai tsada. Wani zai siyo su sun fi dozin guda, za su zo gidan shi, su ne za su ba da wannan kamar ka ce band na kiɗa. Zai zauna kawai in yayi baƙi ko yana cikin shakatawarsa ko in yana cikin majalisinsa, su kuma su suna rawa suna kiɗa, suna sa musu nishaɗi. To wannan an samu mutane suna ta yin haka a wannan zamanin. Kuma wasu ma malamai ne, amma idan sun zauna zaman fira ko zaman kaza za a yi. Sannan kuma gidan sarakuna musamman sai zama abin ya shahara ƙwarai da gaske. To kasan kuma duk abin da shugabanni suke yin shi to yana zama yayi da wurwuri. Kala da kyau ka gani, duk shugaba ko irin karin hular shi ne, yanzu sai ka ga 'yan mata sun fara ce wannan karin hular kaza kaza, ko saƙon ɗan kwalin kaza, an ce sunan shi Maryam Abacha, Aisha Buhari, wace ce Maryam kaza. Ba haka suke yi kullum, sai ka ga ya zama yayi nan da nan, saboda yanzu wani figa ne, wani shahararre ne yake yin sa. To sai zama a majalisin sarakuna tun daga daular Banu Umayya zuwa Banu Abbas zuwa Mamalik ɗin nan na Misra da sarakunan ƙasar Sham, sai zama wannan abin ya yaɗu ƙwarai da gaske tsakanin sarakuna da manya-manyan jami'an gwamnati, ministoci, kwamishinoni, kwamandoji. Duk inda suka zauna zaman majalisinsu suna irin wannan abin sai ya to kuma sai ya gangaro zuwa majalisin ubbadu da zuhadu.
Da auliya'u sai suka fara su ma suna yi. Su kuma da suka tashi sai suka ce addini. Dama kuma shi tsiyan malami kenan. Idan malami ya tashi lalata, duk abin da yake sai ce addini. Shi ne lalatar malami. Kuma su sauran da suke ba su ce addini ba ne, amma shi idan yana yi to sai ce addini ne. Kalla ka ga yadda fastoci suke. Fasto zai iya yin mazina sai ya ce Allah ne ya ce. Ba ka suke ba. Wani fasto kaji ya ce Allah ne ya ce mata coci shi ciki, sai a kama shi wa mata wajen dozin biyu ciki, sai ya ce kuma Allah ne ya ce. Wani ya ce, wani ya fesa musu tatas a ido, ya ce Allah ne ya ce su buɗe idonsa a fesa musu. Akwai wanda ma ya taɓa hura wuta ya ce su shiga saboda jahilci, yan coci kuma suka shiga. To tsiyar malami kenan, duk abin da yake ya sa son zuciya sai ya ce addini. Allah ya tsare. Malam ya ci gaba da cewa bal huwa wa nahu zalika, fa aina hadha min hadha? To ya zaka ka hada waɗannan guda biyun? Ba iri ɗaya ba ne. Hadha law kana mimma yasluhu an yuhtajja bi. Wannan ma fa inda ya zama zancen nashi na shi Abdullahi ibn Ja'far din yana da ƙarfin da ya inganta a hujja da shi, fa kaifa wa laysa bi hujjatin aslan? To ya ma zaka faɗa ka bayan kuma ba ma hujja ba ne? Qala Kushairi ya ce, wa kadhalika an Umar wa ghairihi fil huda. Haka nan kuma an samu Umar dan Khattab radiyallahu anhu shi ma da waninsa sun halasta alhuda, wannan kiɗa ko waƙa da ake ma dabbobi in ana kora su, wanda ake wa raƙuma. Mun yi magana akan shi a baya. Qultu, Ibn Taymiya ya ce, amma alhuda faqad dhukira al-ittifaqu ala jawazi. Shi dai huda, waƙa da ake ma raƙuma ko ake ma dabbobi, mun ambaci cewa malamai sun yi ittifaki akan ya halasta. Fala yuhtajju bihi fi mawarid, ba za a yi hujja da shi a nan ba, ba za a yi hujja da shi a nan ba kwata kwata ba, ba shine hujja ba. Wa qad thabata anna Amir ibn al-Akwa kana yahdu sahabata ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala man as-sa'iq? Qalu Amir ibn al-Akwa. Qala yarhamuhullah. Malam ya ce ya tabbata cewa akwai Amir ibn al-Akwa, Amir ibn Sinan al-Ansari, wanda dan uwan mahaifin Salama ne, dan Am dan Akwa. Akwai Salama ibn Amr ibn al-Akwa, wannan Amir dan uwan mahaifinsa ne. Akwai Amru da Amir ibn Sinan ibn al-Akwa, wanda shi wannan Amir din, kamar da za mu zo mu ji malam zai ambata, yayi shahada ne ranar Khaibar, wanda suna faɗa da wani kafiri sai ya ji wa kanshi rauni da makaminsa, shine daga baya ya rasu. To har wasu suka kyamaci cewa wai ya kashe kanshi ne, sai da manzo Allah ya ce masa a innahu shahidun. Zai kawo mana wannan labaran. Mawaki ne daga cikin mawaka kuma shahararren mutum ne a cikin tarihi. Al-Imam Ahmad ya rawaito labarinsa game da kashe kanshi din da yayi. Haka al-Imam Ibn Sa'ad al-Basri a cikin tabaqat ɗinsa. Haka Bukhari ya rawaito kissan a dunkule ba tare da ya fassara ta ba a cikin Kitabul Magazi na Sahih Bukhari, babu ghazwatul Khaybar. Labari ne shahararre. To ana tafiya, wannan tafiyar wasu malamai sun ce a dawowa ne daga ainihin wato ɗaya daga cikin tafiye-tafiyen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a wancan lokaci. Sai manzo Allah ya ji shi yana yin wannan irin waƙa, yana rerawa, yana kora raƙuma da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sa'iq, wane ne wannan direba da yake kora mana raƙuma haka da ƙwarewa? Qalu, suka ce Amir ibn al-Akwa. Aka ce ai Amir ne. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamuhullah, Allah ya ji kanshi. To in Annabi ya yi mutum irin wannan adda, alama ajalin shi a kusa ne. Fa qalu, sai suka ce ya Rasulullah, laula amta'atana bi, ina ma da zaka bar mana shi, ba ma so ya mutu, muna jin daɗin irin wannan waƙa na shi, ka bar mana shi mana. Ma'ana ko za ka yi adda Allah kai ya ɗauke shi yanzu. Wa fi sahihaini an Salama ibn al-Akwa qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasirna laylan. Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muke tafiya cikin dare. Fa qala rajulun min al-qaumi li Amir ibn al-Akwa, ala tusmi'una min haniyatika, baka dan jiyar da mu waƙe-waƙenka ba? Wa kana Amirun sha'ir, rajulan sha'ir, Amiru mawaki ne. Fa nazala yahdu bil qaumi yaqulu, sai sauka yana ba su mora, yana ƙara musu ƙwazo da ƙwarin gwiwa, yana cewa wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, faghfir fida'an laka maqtafaina, wa thabbit al aqdama illa qaina, wa alqiyan sakinatan alaina, inna idha siha bina ataina, wa bisuyahi awwalu alaina.
Ya fara yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirari yana cewa wallahi na rantse da Allah, laula anta ma tadaina, ba dan kai ba annabi Muhammadu da ba mu shirya ba. Allah ya kawo ka ne ka ba mu shirya. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina kenan ko ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yace wallahi laula anta ma tadaina wala tasaddaqna, da ba mi sadaka ba da aka ce mu khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim kaza kaza kaza. Wala sallaina, da ba mi sallah ba, da ba musulmai ba. Faghfir, ka rangwanta mana, ka gafarta mana mun yi kuskure. Fida'an laka, muna ba da rayukan mu a matsayin fansa gare ka. Makatafaina, ai faghfir makatafaina, idan mun yi kuskure ya manzo Allah ka gafarta mana, ka rangwanta mana. Wa thabbitil aqdama illa qaina, ka dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa mu tsaya idan an zo faɗa kar mu gudu, ka ƙara mana wa'azi mu ji ƙarfin gwiwa. Wa alqiyan sakinatan alaina, kuma ka sa mana nutsuwa ya Allah, ka sa mana nutsuwa. Inna idza siha bina ataina, dan mu duk lokacin da aka yi kururuwa aka ce mu zo za mu zo, duk sanda aka kirari aka ce ku fito za mu fito. Bisu yahi awwalu alaina, wannan san kira da za a sa ya je ya kira shine madogaran mu ta fitowa, ba ma fasa fitowa yaki idan an ce mu fito. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man hadha as-sa'iq, da manzon Allah ya jiyo wannan sai ya ce wane ne wannan mai kirarin? Qalu Amir ibn al-Akwa. Faqala yarhamuhu Allah, sai manzon Allah ya ce Allah Ubangiji ya gafarta mai. Faqala rajulun min al-qaumi wajabat ya nabi Allah laula amta'atana bihi. Ce ya manzo Allah, mun san wannan magana ce da ta riga an gama, amma ina ma da za ka yi bar shi mu dan ƙara jin daɗin shi, ma'ana ka bari ya ci gaba da mana waƙoƙin daga nan zuwa ya mutu din mu dan ƙara samun fa'ida. Fa zakara al-haditha fi istishhadihi fi tilka al-ghazwa, ghazwat Khaybar. Sai Imam al-Bukhari ya ambaci hadisin wanda ke ba da labarin cewa shi wannan bawan Allah ya yi shahada a wannan yaƙi na Khaybar, wato Ahzabu kenan. Shine Bukhari ya ambata daga Bara'u dan Azib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Khaybara yanqulu turaba bi bayadi batni, yana ɗebo ƙasa. Na ga farin cikin sa lokacin da ake rufe wannan bawan Allah ake mushi jana'iza. Na ga farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato jikin cikin sa inda ya ɗaga hannu yana ɗiban ƙasa, kuma har ma shi kanshi annabi ya dinga maimaita waƙen da shi wannan mutumin yana tamathulin waƙa, saboda waƙa ce take babu wani mummunan magana a cikinta, magana ce ta gaskiya kuma magana ce ta daidai. Wa fi sahih Muslimin an Salamata bin al-Akwa qala, daga Salamatu dan Akwa a cikin sahih Muslim ya ce kana lamma kana yawmu Khaybara qatala akhi qitalan shadida. Ranar Khaybara dan uwana wato Amir dan Akwa yayi yaƙi mai tsanani ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Khaybar, ba Ahzab ba ko Khaybar. Fartadda alaihi sayfuhu faqatala. Yana cikin yaƙin sai wato takobin shi ta dawo gare shi, kamar garin wani juyi da ya haka ko wata dabarar yaƙi da yake so sai ya kuskure, sai takobin sai ta cake shi ta baya, sai ta ji mishi mugun rauni, sai ya mutu daga wannan rauni. Faqala ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi zalika, sai sahabbai suka dusa maganganu akai cewa wannan fa kashe kanshi ne. Wa shakku fihi, suka fara shakka anya ko shi shahidi ne. Rajulun mata fi silahi, suka ce mutumin da shi ya soki kanshi ya mutu. Qala Salama, Salama ya ce fa qafala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Khaybar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da Yahudawan Khaybara, yayi kwana ya dawo gida. Fa qultu, sai ni ko nace ya Rasulullah, inji Salama ke da ya ce ya manzon Allah, idan li an arjiza laka, ka bani dama ne maka rajazu, na yi wato waƙe na rajazu, ka bani dama ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa azina lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya bashi dama. Fa qala Umar, sai Umar ya ce a alamu ma taqulu, na san abin da kake so ka faɗa. Qala fa qultu, sai na ce wallahi laula Allah ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Na maimaita abin da dan uwana yake faɗa, laula Allah ma tadaina Wala tasaddaqna wala sallaina, ba dan Allah ba da ba mu shirya ba, ba dan Allah ba da kuma ba mu samu sadaka ba, mu sadaka da zakka ba da sallah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: sadaqta. Sai manzo Allah ya ce kai gaskiya, gaskiya ka faɗa. Fa anzilan sakinatan alaina, sai na ci gaba da cewa ya Allah ka saukar mana da natsuwa, wa thabbitil aqdama illa qaina, Allah ka tabbatar da digadigan mu idan mun gamu da abokan gaba. Wal mushrikuna qad bagaw alaina, lalle kafirai sun mana ta'addanci. Falamma qadaytu rajzi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: man qala hadha? Da na gama wannan waƙen sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wane ne asalin wanda yayi wannan waƙa? Fa qultu lahu akhi, nace masa ai dan uwana ne ya manzon Allah shi waƙa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce yarhamuhullah, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Qala fa qultu ya Rasulullah, wallahi inna nasan la yahabuna salata alayhi. Ya manzon Allah, to wasu ba wallahi suna ganin yi mai sallah kamar wani mugun abu ne, ba su san su mai addu'a, ba su san su ce Allah ya ji kanshi. Sai ya ce ya kunna suna cewa rajulun mata bi silahi, mutumin da ya mutu da makaminsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce kadhabu, ƙarya suke yi, sun yi kuskure. Mata jahidan mujahidan falahu ajruhu marratayn. Manzo Allah ya ce ya mutu jahidan, wato a cikin ƙoƙari. Jahid shine kamar mutumin da manyar takibul mashaqqa, kamar da wasu malamai suka fasara, kamar Az-Zaid ibn Tin ya ce manyar takibul mashaqqa. Wal Mujahid shi kuma shine man yujahidul kuffar. Wannan ɗayan fasara biyu kenan. Wakila wasu kuma suka ce Mujahid mata jahidan mujahidan, ai wato mata mubaligan fi ta'ati wal jihadi, ya mutu ya kai tsanani wajen biyayya Allah da jihadi, fi ta'ati wal jihad. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da mata jahidan mujahidan, ɗabi'ar Larabawa ce idan suka zo yin taukidin magana sai su juya zancen, kamar yadda suke cewa lailun la'il, kamar a ce talatainin dare da Hausa kenan, duhun dare, sai su ce lailun, sai su ce la'ilun, su mai da shi kamar ismul fa'il na lailu. Haka sukan ce abin nan, ire-iren wannan sukan yi taukidi da shi haka. Wannan kisa malamai suna maganganu akan fiqhun da ke cikinta kala daban-daban. Daga ciki akwai halascin yin waƙa ɗin idan ta zama akwai magana kirki ne a cikinta, ba kiɗa ba, magana ta alheri, yaban wani babba, kaga shi yana yaban Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuma ƙara wa musulman da ke wurin ƙwarin gwiwa su tafi jihadi. To babu laifi irin wannan waƙa, kamar yadda Aisha take cewa waƙa kamar kowane zance ne, alkhairin sa alkhairi ne, sharrin sa sharri ne. Wato kamar yadda kowane zance alheri sunan shi alheri, sharri sunan shi sharri, to haka waƙa ma. An rawaito nan daga Aisha, kuma haka al-Imam al-Qurtubi Abu al-Abbas yake faɗa a cikin al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim. Sannan da gaskiya halasta mutumin da ke raye a ce Allah ya ji kanshi, ba sai wanda ya mutu ba. Kaga yanzu kana cewa wani Allah ya ji kanshi, sai a ce ya mutu ne? A wanda yake raye ana ce mishi Allah ya ji kanshi. Ai ga ma addu'ar da ake wa iyaye, ai ba sai sun mutu ba. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Zaka yi ma iyayenka wannan addu'a tun suna raye, domin a rahama Allah ba ta takaitu akan lahira ba ne kawai, ta dai fi muhimmanci a lahira. Wanda ya same ta a lahira to shine ya dace, amma akwai tausayin da rahama Allah ma a duniya. Kuma gani irin fasar da ake a zaure ko Ar-Rahmanu a ce menene mai kyauta a duniya, Ar-Rahim maji kan mu'mini a lahira. To wannan fasara zaure ce, alherin Allah ya kai ga malaman zaure. Haka ake fasara mana duka, da kowa ya ji wannan fasara ko ina ne asalinta, wallahu a'lam. To baya ga wannan kuma cewa babu laifi a muraja'anci babban malami akan wata magana da yi da ake neman wani ƙarin bayani ko a bashi shawara. Da annabi ya ce ya yi ishara zuwa ga mutuwarsa, wasu suka nemi to ya manzo Allah, dan zancen na manzo Allah sai sama yana nufin kamar waƙar ta isa haka ne, ka a shagaltu da ita kadai a ta yi. To sai suka ga to me zai hana a dan ƙara, tunda dai ajalin shi na nan kusa, wato su ƙara cin moriyar dan su samu abin da za su dinga faɗi, babu laifi haka. Sannan na biyu kuma da shi Salama ya yi muraja'anci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan maganar da wasu suke.
Wato magana da wasu suka yi game da ɗabi'ar mutane, cewa sun ga abu kuma sun fassara. To sannan ashe kuma wannan ka ga abu ka mai fassara ba laifi ba ne, don manzo Allah bai hana su ya ce kada daga yau kada wanda ya ƙara ganin wani abu wata fahimta sai na ba da fatawa. Ko mun gani ya daga cikin fikihin da ke cikin hadisi, da suka ga irin mutuwar da yi, sai wasu suka yi wani tunani da irin fahimtarsu. To ka ga abu ka mishi fassara da irin fahimtar ka asali, inda ba ka nufi shari ba, ba laifi ba ne. Domin kaga manzo Allah bai hana su yin wannan tunanin ba, sai dai ya ce sun yi kuskure. Domin lafazin da ya faɗa kazabu a larabcin mutanen Makka da Madina, Hijazawa, ya zuwa da ma'anan akhtau. Da haka kuma babu laifi kenan idan mutum ya kuskure a ce yayi kuskure. To ko za a faɗa da lafazin yayi ƙarya, to ya danganta idan kai ma irin al'adar yaran cewa wane yayi ƙarya tana zuwa da ma'anan kuskure, babu laifi. Ko mun gane? Domin ƙarya daban da kuskure. A nan abin da annabi yake nufi shine sun yi kuskure. Domin me ƙarya? Shine ka faɗi abin da da gangan ka san ba haka ba ne, kaga kuma ba wannan suka yi ba. Sun faɗi abin da fahimtar su ta tike a kai, sai annabi ya ce kaza. To zaka dinga jin irin wannan lafazan da yawa a cikin hadisai, musamman a maganar waɗanda suke Hijazawa ne, 'yan Makka da 'yan Madina, kamar shi annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su Aisha, kamar su Abdullahi dan Umar. To duk irin wannan ana fassara shi da ma'anan akhtau, sun yi kuskure. Wallahu a'lam. Yace mata jahidan, ya mutu yana mai yin aiki na ƙoƙari, wa mujahidan, wato yana jihadi against a'da'ullah, ay yujahidu didda a'da'illahi, kafirai kenan. Falahu ajruhu marrataini, dan haka yana da ladan shi guda biyu, yana da ladan ƙoƙarin da ya a wajen ibada da ladan kuma jihadin da ya duka ya samu insha Allah. Wannan hadisi ne tabbatacce, yana nan da doguwar riwaya shi a cikin Sahih Muslim da kuma takaitacciya a cikin Sahih Bukhari, da kuma labarin kissar cikakkiya a cikin littafin Tabaqat na Ibn Sa'd. Haka nan al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya kawo labarin a cikin littafin shi al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Wallahu ta'ala. Wa kadhalika qad thabata fi sahih hadithu Anjasha al-Habashi alladhi kana yahdu hatta qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ruwaidaka Anbasha sauquka bil qawarir ya'ani an-nisa. Ya kana ya tabbata a cikin Sahih Muslim, a cikin littafin ainihin wato Sahih Bukhari ma ya ruwaito da Muslim din dukansu. Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Adab na Sahih Bukhari, haka Muslim a cikin Kitabul Fadail, babu da ke bayani akan tausayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa mata da sauran masu rauni. Manzon Allah shine farkon wanda ya fi kowa tausayin mata, ba waɗannan na ƙarya na zamani da suke magana akan shedanci na feminism ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, tawagan mata tana daban ne, kamar ana barin su a baya ko gefe ko dai wanda su zama cikin aminci. To sai zama ana sa wani namiji ya dinga jagorancin su. A lokacin shi yana wannan jagorancin, akwai kuma namiji wanda ke jagorancin sauran tawagan maza. Ina jin ba na manta ba hadisin shine Albara ibn Azib, shine ke wannan aikin, shi ke jagorantar tawagan dabbobin da maza ke haye a kansu. Shi kuma wannan yana jagorantar tawagar dabbobin mata. Wannan ya faru ne a fatu a aikin hajjin bankwana. To akwai wannan Anjasha al-Habashi, Anjasha wanda an ce wani bawa ne bakin fata, bawa bakin fata wanda an ce yana da murya mai daɗi, ya iya zance murya mai daɗi haka. Naji Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah yana wani zance mai ban sha'awa cewa wasu ne suke magana cewa tun da akwai kabilanci, tun da ka ji a cikin hadisi sai ka ji an ce wani bakin bawa, wata bakan baiwa, ce wannan wasu na ganin kabilanci, ana cutar da mu baƙaƙe ne. Ce to ai ba haka ba ne, saboda a lokacin baƙaƙen su ne tsillin tsilli. Da haka duk aka samu wani baƙi da gaske abin da za a wasafa shi ne a faɗa cewa baƙi ne. Inda za a dinga cewa wani farin mutum ya zo, to kowa ma fari ne. Kamar mu ne yanzu. Yanzu aka samu wani fari a cikin musu ga za a ci mishi yalo, ko za a ci mishi bature, ko za a ci mishi wani abu ne makamanci haka, sai an mayyaze shi saboda ya fita daga sauran mutane. Shine kuma har za a kwatance a ce wani farin mutum ya zo. Amma yanzu aka ce baki, kowa ma baki ne ai. To irin wannan ne shi ma sai ka ji an ce wata baiwa baka ko wani bawa baki. Wannan Anjasha bawa ne baki, kamar yadda aka ce Alhabashi, wato bakin fata, ana mashi kinaya da Abu Mariya. Al-Imam Tabarani ya ruwaito, Abul Qasim Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, cewa wannan mutum yana daga cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kore.
Su aka hana su shiga cikin matan gidajen mata saboda ya kasance mukhannaf ne, kamar ɗan daudu. Kusan ɗan daudu iri biyu ne. Akwai ɗan daudu waɗanda suke takadarai da gangan suke daudantar da kansu, su dinga yin magana mata, suna ɗaura ɗan kwali, suna ɗaura majanyi, suna sai da doya da ƙwai da makamantansu, su mai da kansu kamar mata. Akwai kuma waɗanda a cikin asalin halittarsu, asalin jin ɗin halittarsu ya samu wani disorder, an samu wani rashin tafiya daidai a ƙwayar halittarsu, sai su zama kamar mata. Sai ka ji muryarsu irin ta mata, ko halittar jikinsu irin na mata, ko kuma su zama ma kamar mata maza. To waɗannan su kaga ɗabi'a ce Allah ya su akai, ba a zargin su akai. Amma irin waɗancan masu shiga irin ta mata kuma za ka ga sai su zama takadare a cikin al'umma, suna ɓatar da mutane, suna karkatar da su. Za ka ga galibi za ka gansu tare da karuwai, tare da 'yan iska da sauran marasa mutunci. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa a kansu, mai yin daudanci, kuma ya ce duk wanda a gidan shi akwai wani mai irin wannan ɗabi'a a kore shi, ana shiga cikin matan mutane. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana wannan shiga gidan shi. Sai na Umar shi ma yana da wani a gidan shi, shi ma ya kore shi, ire-iren su haka al-Imam Abul Qasim Tabarani ya ruwaito game da shi. To kafin a kai ga haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan zancen. An basha din Anjasha yana kora su dabbobin da ke ɗauke da mata. To sai ya zama yana kora su da gudu, yana kora su da gudu. Sai Annabi ya ce mishi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi ruwaidaka Anjasha, ka tafi a hankali, sauƙaƙa bil qawari, daina jan matan mu a guje. Wannan yana nufin idan ka ɗauko matarka a babur ba za ka zo kai ta abuzo da ita ba, sawun matarka ce ko kuma irin waɗannan mata da ke hawa a caɓa ko in mata kama su hau ɗin. Saboda yanzu mata sun zama wasu fitinannu, za ka ga sun hawa caɓa kuma kamar yadda Malam Abu Isa yake faɗa wata nake jin shi sai kaga kuma kawai suna tafira da ɗan mashin ɗin kamar wani ƙanin babanta. Yanzu nan fa ta hau mashin ɗin daga nan kama a kai bakin titi kawai sun fara fira. Kawai sai kaga haka dinga jiyo su ma me suke cewa, kai ta mamaki. Kuma zai je ta gudu da ita, ya je ya yi da ita a bakin titi ya karya mata kafa ko kuma al'aurata ta fito da sauransu. Ma'ana dai ba a gudu da mata akan ababen hawa. Mu ji wannan yana daga cikin sunna ya kai dan salafiya. Ka je kai ta gudu da matarka akan roba roba haka har hijabin ta je makale a jikin wata Keke NAPEP a hanya. Ba daidai ba ne. A tafi a hankali a natse. Ruwaidaka Anjasha sauƙaƙa bil qawarir ya anin nisa. Wani ya daga cikin kare haƙƙin mata da manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Amarahu bir rifqi bihinna layl li alla tuzijuhunna al-ibl fi sayr idha ishtadda sayruha. Annabi ya hana, ya ce a tafi da su a hankali saboda kada su raƙuman su firgita su idan ana cikin tafiya, idan tafiya ta tafiya. Saboda misali yanzu ko mata da ke irin wannan yayin yanzu na tuka mota, in mota ta tafi da gudu ba tsorata za ta yi ba. Za ta ganta a cikin gosu ta ji ana ta hon ɗi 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 ta mala Albani ya ce sai ta taka totur kuma ta kalli baya. Allah ya gafarta mai haka ya ce. Sai ta taka totur kuma ta kalli baya. Kaga yanzu ka ji garam. To sai a tafi a hankali. To haka ma 'yan bus da 'yan golf su ɗauko mata za su kai su biki tun daga Adamawa har Kaduna su dinga cilla su malam cikin ramuka da kwazazzabai, ba daidai ba ne. Sai a tafi a hankali. Su kuma matan ma za ka gani saboda lalata su suke cewa a yi gudu. An ɗauko amarya suna cewa wai in ba gudu a ba su kuɗin su. Za ku gane kuran ku yanzu ku gan ku a kwakwanci a asibiti kuwa ko kuma a cikin kaburbura. Ina fata mun gane wannan. Almuhimmu dai shine asali dama ganganci da abin hawa ba ɗabi'ar mutane ne wanda suke da tunani mai kyau. Wato ƙasar mu ce saboda ta riga ta gama rikicewa jama'a, sai dai kawai Allah ya kawo mana mafita. Ba mu da dokoki na hanya waɗanda ake aikata su, ko da da su a rubuce, amma ba a damu da a yi enforcing ɗinsu. Shi sa za a bar kowa ya dinga abin da ya ga dama. Kamata ya a ce Road safety ba za su je su dinga laɓewa ne akan kwana suna kama mutane marasa seatbelt ko wanda ba su da license. Ba abin da ya kamata su dinga yi kenan ba. Kowane bus stop ya kamata a ce suna da desk officer a wajen wanda ya dinga checking a flyover ne, a Gwargwaje ne, a ina ne, a Manda ne, duk inda ake hawa mota su zo su duba motocin nan lafiyar su lau tukunna. Sannan wanda za su tuka motocin suna kan hankalinsu ko sun yi shaye-shaye. Kullum ka sai ka ji labari ko ka gani ko ya shafi ko shafi na waninka, an kashe wasu a nan, an buge wasu a can, an yi barna. Kuma waɗannan unnecessary deaths ɗin waɗanda za a iya avoiding ɗinsu, they are avoidable.
Kuma mu sani cewa duk wanda ba aka je aka kashe ɗin nan ya mutu a hatsari irin wannan, asara ce ga al'umma. Alal aƙalli asara ce ga immediate family ɗin shi alal aƙal. Wani kuma zaka ga wani professor ne a jami'a, wani masani ne, wani babban ɗan kasuwa ne, wani attajiri ne, wani babba ne a cikin al'umma da sauransu. Mutane ne kowa yana da shagalat ɗin shi da yake a cikin al'umma, sai ya mutu a hatsari ya bar gibi wanda zai bar wata abin nan, wato bakar gibi a wurin. Ba a damu ba, kuma kullum kashe mutane ake haka. Gwamnati ba ta damu cewa asara ne na human resources ake ba. Mu ma ba mu damu ba. Mu mutane mun shiga motocin yanzu ba za mu ce ma direbobin su tafi a hankali ba. Sai kawai mu shiga yanzu in zan da ka hau gob ko me ake ce mata sharan, to fa sai dai Allah ya sauke ka lafiya ba. Kawai dama kai ma ka san bainal mauti wal hayati kake kawai. Duk wanda ke hawa motocin ya sani. Saboda on daily basis sun kashe mutane. Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Ko kuma kai da kake da private vehicle ɗinka, ka je ka dinga gudu kai ma na ganganci. Roba roba ne ko mota ce ko mai, wai kana ganin ka iya ka burge. Balantana kuma yan acaɓa wanda waɗannan su kuma hadis wala haraj. Su ba sai ka yi magana kansu ba. Inda kana bin hanya ka san yadda suke. To duk wannan jama'a baya cikin ɗabi'a ta gari gaskiya saboda Allah. Balantana kuma idan an ɗauko mata, saboda zaka firgita su, zaka zajja'a su. Idan ka je bus stop, ina jin a Munda na ga wannan wata rana za mu tafi Lagos, ba sa yarda su saka mata a gaban mota. Da na tambayi wani me yasa, ya ce saboda idan ana gudu sai ta iya kama sitiyarin. Kaga alama ta firgita ke. To sai na ce me yasa kuke gudun, ku tafi a hankali mana? Ko sai ya dariya. Ce ai tafiya ce akwai nisa. Akwai nisa tafiya, ba za su tafi a hankali ba. Suna sauri. Almuhim shine mace in tana kan raƙumin nan, idan ta ga tsoron za ta iya durowa ba wata. Akwai lokaci da wata mata a nan likita ce a shika haka tana tafiya a motar ta, kawai ta ji tsoro a kan hanyar nan, kawai ta buɗe ƙofa ta duro daga mota. Ta ji ciwo. Ta ji ciwo daga mota. To da haka za su iya yin abubuwa na ban mamaki iri daban-daban. Ba daidai ba ne dai a dinga tsorata su. Kamar yadda Malam Kabiru Gombe yake faɗa, hafizahullah, ya ce mata da ke tuka mota ba fa wai daɗi kuke ji ba, wahala ce. Ko kuna ganin daɗi ne, wahala ne. Da sun san haka. Su amma ka san yanzu mata yayi ne suke ganin shi wannan, kowa a ce ita ma tana tuka mota, tana fitowa ana gwagwarmaya da ita. To ba abin burgewa ba ne, wahala ne. A Makka ma sun ce haramun ne ma a can ƙasar Makka. Nan ne ya halasta ma ko? Allah shi kyauta. Bari mu samu wurin tsayawa saboda ƙurewar lokaci. Za mu tashi a inda yake cewa fa fi sahihaini an Anas radiyallahu anhu. In Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. In Allah ya so jama'a, kamar yadda muka sanar a baya, shikenan mun dawo waɗannan karatuka gwargwadon hali za mu ci gaba da yin su insha Allah. Za mu yi Zadul Ma'ad an jima bayan la'asar, sai kuma karatu da muke na aji na asuba gobe insha Allah. Da sauran karatuka, Malam Dawo shi ma ya dawo da karatun shi na mata ma ko jiya an yi. Duk dai haka za a ci gaba gwargwadon hali insha Allah abin da ya sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai na ce ko mugayyara ana faɗa haka, mugabbira